Shine ake magana kake cewa a'udhu billah, ya Allah ina neman tsari da kai daga shaidan. Wai wannan a'a bai maganin shaidan. Wannan wa'azi ne ga mata, kuma su guji duk wani malami da ya zo maganan shaidannu, da ya zo maganan aljannu, aljani na kaza ko yana shigan mutane, su guji wannan malamin domin ɗan koren aljannu ne. Wannan shaidani ne ke tsoratar da ku ƴan uwan shi shaidannu. Saboda haka shirki ne ka ce shaidan na ja, shirki ne ka ce shaidan na da ƙarfi, bai da shi.
Wannan wata ɗalibar ka ce, ta ce sunan ta Hafsa Umar, a yanzu tana bibiyar wannan karatu. Ta ce, malam, don Allah na ji karatuttukan ka, ina da buƙatar malam ka yi man cikakken bayani akan maganan sihiri. Shin akwai shi ko dai shedan ne yake wasa da hankulan mutane? Sai tambayar ta ta biyu, ta ce shin malam, aljani yana shiga jikin ɗan adam da gaske ne ko shedan yake wasa da hankalin mutane? Domin a gabana wa'annan abubuwan sun faru. Shin menene musulunci ya yi magana a kan wannan? Ine ma malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara malam lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma anzalallahu min da'in illa wa lahu shifa. Ba wani cuta da Allah ya saukar da shi sai ya saukar da maganin shi. Akwai cututtuka da suka haɗu da ƙwaƙwalwa. Da ba san ciwon ƙwaƙwalwa ba, da mutum ya fara abubuwa na ƙwaƙwalwa sai a ce jinnu jinnu sun kama shi. To yanzu da Allah ya ƙara buɗe ilimi, ya nuna ma mutum ilimi a sarari ne a cikin jikin mutum, an gane akwai cututtuka na ƙwaƙwalwa. Yawanci abin nan da ake cewa masul jin ciwo ne na ƙwaƙwalwa, kuma an bi shi a hankali, ko da a samu maganin da ke warkar da shi wanda aka sani a yanzu, ko a samu maganin da zai sauƙaƙe shi, kamar farfaɗiya misali. Mai farfaɗiya in dai tabo ne a cikin ƙwaƙwalwa to tana nan, amma na iya ba da maganin zai sauƙaƙe. Masu sumbatu, hallucination da wasu abubuwa, wayannan abubuwa duk suna da nasu magani da za a samu sauƙi. Ba wani aljani ke sa shi ba, wannan cututtuka ne, domin nan ne babban shubuhansu. To amma shi fa shaiɗan yaya ƙarfin shi? Allah ke gaya mana. Mu fara da shaiɗan, ai tana cewa ko shaiɗan ne. Inna kaida shaytani kana da'ifan. Kai shaiɗan yana da kaidi, amma kaidin shi mai sauƙi ne. Shi yasa maganin shaiɗan kalmomi ne a harshen mutum. Allah ke cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi innahu sami'un alim. In shaiɗan ya fisge ka nazgh ko ya tsakure ka, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Maganin mu da shaiɗan shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai kuma sunna ta zo ta nuna karanta mu'awwizatain shine maganin shaiɗan, shaiɗanun maza da mata, shaiɗanun ins da jin, duka maganin su duka kalmomi ne a baki ake faɗa, kalmomi ne a baki. To kun ga ba shaiɗan ƙarfi a ce yana iya azabta mutum, yana iya yi ma mutum abubuwa. An fitar da shi daga sifa ta yadda Allah ya wasafa shi, an ba shi ƙarfin da bai da shi. To wannan kuma ibada ce gare su. Saboda haka masu sihiri suna ƙoƙarin yin sihirin, suna ƙulle-ƙullensu, suna komai, amma Allah ya faɗa nassan wala yuflihu sahiru haythu ata. Mai sihiri ba inda zai ci nasara, ta ko ina ya billo, haythu ɗin nan ta ko ina ya billo. To waye zai ce maka a yuflihu min hadhihi jiha, bayan Allah ya ce duk kowace fuska ya fito mai sihiri bai cin nasara? Yana kulle kullen, yana yi nafathati fil uqad suna yi, amma suna cin nasara? Allah ya ce la, ba sa ci. To waye zai ce maka yana ci? Waye zai in ga fuskar shi ce yana sihiri na ci? Amma suna yi, eh suna yi kulle kullen, amma yana ci? La. Sannan kuma Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhna. Wannan istisna'i sai da yadda Allah. Wato duk abin da ya faru Allah ne ya kaddara maka tun kafin a haife ka, ba sihiri ne mai sihiri ya maka ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahad, ba sa cutar da kowa komai. Ka zo ka ce a'a suna cutarwa, to wa za a yadda? Ba wani abu ba ne, wasa ne da shaidan da ya da hankalin wa'yansu malamai suka bi wannan hanya, suka ba shaidan ƙarfin da bai da shi. Dama Ranar tashin kiyama, hutuba ta ƙarshe da shaidan zai yi bayan duk wannan da yake ma mutane waswasi, zai zo ranar tashin kiyama lokacin da Allah ya ƙare hisabi, sai ya ba an shiga wuta ne, a wuta zai tara yan wuta ya musu huduba, babban huduba, hudubar shaidan ta ƙarshe. Kada Allah ya samu jita, domin wanda ya ji hudubar da ya gama yawo. Domin hudubar da yake cewa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'atukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum wa ma ana bimusrikhi wa ma antum bimusrikhi. Ni kada ku zarge ni, ku zarge kanku. Kawai kiran ku nike kuna bi na. Yau ba zan cece ku ba, kuma ba za ku cece ni ba. Kuma ni inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, na barranta da abin da kuka mun shirki. Saboda haka shirki ne ka ce shaidan na ja, shirki ne ka ce shaidan na da ƙarfi, bai da shi. So malaman nan da suka ce yana da ƙarfi za su je hudubar shaidan ran tashin kiyama. Allah tsare mu, bai da wani ƙarfi. Me maganin shi? A'udhu billahi. Me ake nufi da a'udhu billah? Ina neman tsari da Allah. Kun san me Allah? Wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matwiyatin Allah fa shine ake cewa sammai gaba ɗaya ya nade su a hannun shi na dama.
biyamini.
Shine ake magana kake cewa a'udhu billah, ya Allah ina neman tsari da kai daga shaidan. Wai wannan a'a, bai maganin shaidan. Sai ka je an yi ma wani siddabaru, an yi maka wani wa. To ai kun ga wannan koma babin kafirci. Allah tsare mu. Saboda haka kake yarda da wayannan abubuwa duka. Mata, kada ku yarda da wannan sihiri, kada ku yarda da abubuwa cewa shaidan na damu mutane. Kuma Allah ya sa dan adam kai ko dan ko Japanese ya sa mishi mala'iku a gaban shi da bayan shi suna tsare shi har sai ran da ajali ya zo, sai Allah ɗauki ran shi. Shi yasa ga Chinese na mutum biliyan nawa, mutum biliyan 2 suna ta kere-keren su. Duk abubuwan nan da muke ji, duk yawanci Chinese suka yi muna. Ba ruwansu da wannan shirmen da ya shiga kan musulmi. Suna can suna rayuwarsu, su ci su sha su mutu, su ci su sha kamar dabbobi, gashi nan. To mutum biliyan wani abu suna ta hayayyafa, ba sa wani tsoro. Ga Japan nan, ga America nan, kumbu su tashi su tafi sararin samaniya, cikin duhun sararin samaniya su je abu ba wani la aljani wala she da ke hana su. Sai mu ne kawai al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'ummar da ya kamata ta ji tsoron wa, ta ji tsoron Allah, sai ga ta jin tsoron halittun Allah. Shaidannu da aljannu halittu ne, amma baka jin tsoron su. Wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Saboda haka Allah kada yake jin tsoro. Wannan wa'azi ne ga mata, kuma su guji duk wani malami da ya zo maganan shaidannu, da ya zo maganan aljannu, aljani na kaza ko yana shigan mutane, su guji wannan malamin, domin ɗan koren aljannu ne. Innama zalikum shaitanu yukhawwifu awliya'ahu. Wannan shaidani ne ke tsoratar da ku ƴan uwan shi shaidannu. Ɗan koren shaidan ne. Saboda kowaye ku yi watsi da magana shi. In waswasi ya zo miki, me zaki ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, shikenan. In kuma mace ce mai sumbatu ko tana wani farfadiya ko tana wani sabuwa, ko kai ta asibiti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba wani cuta da ya samu kwakwalwar dan adam ko jikin shi sai kuma Allah ya saukar da mai maganin. Zai yi a san maganin yanzu kuma ba wani lokaci sai nan gaba. Saboda ku je asibiti ku nemi magani. Kuma ya ce ya ibadallah tadawawu, ya bayan Allah ku nemi magani. Saboda ka ja ne magani na cututtukan ƙwaƙwalwa, insha Allah za a samu nasara da dacewa. Ko ba a warke duka ba, za a samu sauƙin rayuwa. Allah ya taimake mu.
Amin.